Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Garba ya ce, "Na yarda da magananku domin wannan yaron kamar su ɗaya da Tahir, amma ya ɗauko hasken Maryam, saboda haka zai fi masu gidan kyau." Ni dai na yi murmushi na amince da duk kalaman da ke fita bakin su. Yaronmu na da kyau. Tahir ya tsaida shawara a sanya masa sunan Ahmad, wato sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce, "Tahir, za mu iya ɗaukar ɗawainiyar mai wannan sunan kuwa?" Ya ce, "Me zai hana?" Na ce, "Ka san Allah subhanahu wata'ala ya ce baya son a rinka zagin mai suna Ahmad ko a ringa azabta masa saboda albarkar mai sunan. Haka nan yana son a ringa kulawa da shi tare da tattalinsa." Ya dafa hannuna yana murmushi ya ce, "Ba na shayin mu Maryam, za mu iya tattalin Ahmad da yardan Allah." Ina cikin shekara ta biyu da karatu a zamanin Ahmad ya samu shekara 1 cif a duniya. Gambo ta ci gaba da zama da mu a matsayin mai kula da Ahmad. A shekarar da na kammala karatu na, Tare ya sayi fili a Kaduna. Ya shirya zirga-zirgar gina mana gida. A gaskiya a wannan lokacin Tahir ya yi kuɗi, kuɗi kuwa ba kaɗan ba. A wannan zamanin ne ya rinka yawan fita da mu ƙasashen duniya, da ni da shi da Ahmad. An kammala mana shirye-shiryen gidanmu a Kaduna da wata 2 na tare a sabon gida na haifi Ibrahim. Bayan wata 2 na koma Legas. A wannan shekarar ne aka mai da Garba aiki birnin Kebbi. Ka'idar Tahir, a cikin sati sau ɗaya yake buga ma baba waya, wato mahaifinsa. A wannan ranar Hajiya Balaraba ce ta ɗauki wayar. Abin ya ɗaure wa Tahir kai, domin ya san lokacin da yake yi ma Alhaji waya tabbas zai kasance shi kaɗai. Ya jure suka gaisa da Hajiya. A nan kuma Hajiya ta ce ma Tahir, "Riƙe wayar ga wannan ɗan." Ya Kabir ne ya amshi wayar suka gaisa da Tahir. Sannan Kabir ya ce, "A gaskiya Tahir, baba ba shi da lafiya ƙwarai da gaske." Tahir ya ce, "Subhanallahi, tun yaushe?" Ya ce, "Kwana 2 kenan." Tahir ya ce, "Me ake shirin yi yanzu?" Kabir ya ce, "Za mu kai shi asibiti ne a Katsina." Tahir ya ce, "Haba ya Kabir, me zai hana mu kai shi ɗaya daga cikin asibitoci masu kyau?" Kabir ya ɗan yi shiru ya ce, "Ka san halin baba da wuya ya amince mana." Tahir ya ce, "Ina son a jira ni in zo yau ɗin nan, komai dare insha Allahu za mu kai shi asibitin Kano." Ƙarfe 5 da 'yan daƙiƙoƙi na maraice Tahir ya sauka gidansu na Katsina. Kai tsaye zarce sashen Alhaji. Hankalinsa ya mugun tashi yadda ya riski Alhaji. Ya tsuguna a gabansa ya sa hannu ya dafa kai har na tsawon lokaci. Daga bisani ya juyo ya gaida jama'ar da ke ɗakin gaba ɗaya, aka amsa banda mama. Ƙarfe 9 na dare suka iso Kano, asibitin Doctors Clinic. Likitoci ba su kammala binciken jikin Alhaji ba sai ƙarfe 11:30 na dare. Ciwon zuciya ne ya yi kamari a tare da shi. 12n dare daga inda Tahir ya yi masauki ya latso min waya, ya yi min bayanin ciwon Alhaji. Tausayin Tahir ya tsiga min a rai, domin kusan in ce Alhaji shi kaɗai ya rage ma Tahir a matsayin mahaifi mai tausayi da kulawa a gare shi. Na ce masa, "Tahir, zan bar wa Ahmad da Ibrahim a gun Gambo. Gobe zan biyo jirgin safe in zo in ga Alhaji." Tahir ya ce, "Na ji daɗi Maryam, zan so ƙwarai a ce kina nan kusa da ni a yanzu, shi kaɗai zai sa in samu nutsuwar zuciyata." Na ƙara kwantar da murya na ce, "Haba Tahir, be a man please. Kada ka manta rayuwa da ciwo da mutuwa na Allah ne. Hakanan Ubangiji bai taɓa saukowa bawansa abin da bai zai iya ɗauka ba. A matsalar baba sai addu'a. Insha Allah baba zai warke sarai. Ka kwantar da zuciyarka, abinda rayuwa ta gada kenan. Wai ma Tahir, idan ba a mutuwa ai ana ciwo. Ka yi tunanin yadda al'amuran duniyan nan yake ƙara rikicewa.
Don Allah ka kwantar da hankalinka, ka dinga karatun Alkur'ani. Can cikin murya ƙasa-ƙasa wanda ya tabbatar ya amince da shawarar da na bashi. Na gode Maryam, mu kwana lafiya. Da safe ƙarfe 8 daidai ina shirin zuwa duba Alhaji a asibitin. Addu'an da na karanta cikin ruwan Zamzam na zauna da ƙaramin ɗana yana sha, zuwa can ya buɗe ido ya dube ni. Sannan na miƙa wa Alhaji shi ma ruwan. Ya sha, ya dube ni ya ce, ina 'ya'yanku? Na ce suna Legas baba. Ya ce, ke kaɗai kika zo? Ya ina su Tahir? Na ce suna isowa yanzu baba. Ya ce Allah ya muku albarka Maryamu. Na ce amin baba. Ya ringa ƙoƙarin gyara kwanciya, na yi hanzari na gyara masa. Ya ce in mayar da matashin ƙasan ƙafarsa. A nan ne su Tahir da ya Bello suka shigo. Ya Bello ya ce Maryam saukar yaushe? Na ce na samu kimanin mintuna 15 da zuwa. Ina kwananku? Suka amsa baki ɗaya lafiya lau. Na ce ya jikin baban? Ya Bello ya ce da sauƙi. Ba a bar jama'ar Katsina sun zo ba, ana son ya samu isasshen hutu. Ni da Tahir jirgin ƙarshe muka bi zuwa Legas. Kwanan baba 9 a Kano ya warke sarai aka sallame shi. Ya koma Katsina. Duk ɗawainiyar asibitin Alhaji Tahir ne ya yi shi. Bayan an sallame shi akwai magungunan da aka umarce shi ya dinga sha. Lokacin za mu kai Ahmad hutu Ingila na kwana 9, saboda haka a can muka sayo magungunan baba, waɗanda za su ɗauke shi kimanin watanni 8. A wata safiya ya yi waya don ya ji jikin nasa. Alhaji ne ya ɗauka ya ce yana son ganin Tahir. Na lura hankalin Tahir ya tashi da kiran Alhaji. Ni ma sai na ji nawa hankalin bai so kiran ba. Amma bayan ya tafi sai na yi alwala na ɗauki casbi. Na shiga kiran sunayen Allah 100 ba ɗaya. A lokacin da Tahir ya iske baba, lalle akwai lalurar cuta a tare da shi. Amma wannan ba shine dalilin da yasa baba ya kira Tahir ɗin ba. Sun ɗauki lokaci yana yi masa nasihohin zaman duniya. Sannan ya umarci Tahir da ya tashi ya rufe musu ƙofa. Baba ya ce, Tahir, lokaci ya yi da Allah zai matsi bakina a maka gargaɗi tare da tursasa ka a bisa abin da ya zama wajibi a gare ka. A tun farkon rigimarka da mahaifiyarka zuwa aurenka da matarka, ban nemi takura maka ba saboda dalilai da dama. To amma yanzu na fuskanci irin matsalolin da ke kunno kai. A gaskiya Tahir, Ajiya Balaraba bata da matsala. Hakanan 'ya'yanta su Bello. Masu matsala a nan gidan mahaifiyarka ne da ƙannenka. Sai ko kai. A nan ne Tahir ya ɗaga ya dubi babansa, yayin da Alhaji ya ci gaba da cewa, ƙwarai Tahir, duk muƙaminka, hakanan ko ka zamo shugaban ƙasa, sai aka waye gari mahaifiyarka na hauka a kasuwa ko tana yawon dandi, dole ne a kira ta uwar Tahir. To ashe ko kana da matsala kenan. Da haka ina son ka dubi girman Allah, ka dubi darajata, ka rungumi uwarka da zuri'arka da duk ƙannenka da suke ɗakin ku. Ko ka san a halin yanzu cikin ƙannenka mata biyu suna nan basu da aure? Wai zawarci suke, wanda duka-duka aurensu ko shekara 4 bai ba. Sannan ga su Jamil nan an kammala karatun sakandare ya ƙi neman wani karatun, sannan ya ƙi aiki. Kai, matsalolin da ke kwance a cikin ɗakin ku ba su lissafuwa. Da haka ina roƙonka, kai ne babba kuma mai hankali, ka jure ka tallafi mahaifiyarka da ƙannenka. Ni kan ƙarfina da duk wasu dabaruna a yanzu sun ƙare. A nan baba ya saka wa Tahir kuka, shi ma Tahir ɗin bai iya cewa komai ba, sai ya shiga kukan. Ya yi har ya gaji, sannan Alhaji ya ce, ka yi haƙuri Tahir, zan barka da wahala. Tahir ya ce, ba komai baba, insha Allah zan yi iya ƙoƙarina. Alhaji ya ce, Allah ya maka albarka. Haka nan ita ma Maryamu, ka riƙe amana fiye da komai. Don Allah, ka ji magana ta Tahir, ka iyakar ƙoƙari ka kyautata mata. Tahir ya gaɗa kai, insha Allahu baba.
Bayan ya dawo Legas satinsa 2 da kwana 3 da dawowan ciwon baba ya tsananta. Don haka lokacin da Tahir ke shirin tafiya Katsina, sai ni ma na shiga shiryawa mu tafi tare da Ahmad da Ibrahim da mai renonsu Gambo. Duk yawancin zuri'a suna gida a sashen Alhaji, 'ya'ya da 'yan uwa da su Hajiya. Irin yadda ake kallo na da 'ya'yan tamkar mu ba mutane ba ne kamar su. A gaskiya a wannan rana na yi godiya ga Allah ganin irin ɗaukakar da ya yi min. Gaba ɗaya cikin zuri'a ni da mijina da 'ya'yana mun fita daban. Mun gaisa da kowa a ɗakin. Ban sani ba ko mama ta ansa ko bata ansa ba. Bayan lokaci mai tsawo, Hajiya da mama da yawancin jama'a suka tashi zuwa ɗakunansu a can cikin gida. Tun a Lagos mun yi da Tahir cewa za mu kwana ɗaya a gidan Inusa Custom a GRA, abokin aikinsa ne, shi ma gidan babu kowa sai 'yan tsaro da 'yan aiki. Yana can Lagos da iyalansa, don haka sai na duba agogo, na ga akalla mun samu ya yi awa ɗaya tare da Alhaji. Na dubi Tahir na nuna masa mu tafi gidan Inusa. Ya miƙe, ni ma na miƙe ina janye da Ibrahim yayin da Ahmad ke riƙe da hannun Tahir. Na yi wa baba sallama, na ce za mu je masauki sai mun dawo. Ya ɗaga hannu domin a gaskiya yana jin jiki. Muka tsaya tsakanin tsakar gida, ya riƙo hannuna yana roƙon wai mu shiga mu gaisa da mama. Ni kuma na ƙi, domin babu abin da Tahir zai ce min game da tursasa ni shiga wajen mama. Ya langwama kai kamar maraya ce, na haɗa ki da sunan Allah ki shiga ku gaisa. Ne kallonsa ƙanwarsa Mufida, yarinyar da na sha wuyarta, ta wuce mu kamar sau uku, har tana kafe mu da idanu. Daga ni har ta wai sai na shiga ɗakin mama na yi mata gaisuwa ta daban. Na ce idan ta ki amsawa fa? Ya ce babu ruwanki, wannan tsakanina da ita. Kafin mu isa har Mufida ta shaida mama cewa ga Tahir can yana roƙona tamkar zan yi kuka in zo in gaishe ta. Tahir na gaba riƙe da Ahmad, ina bayansa na ɗauki Ibrahim. Muna isa ɗakin Hauwa ƙanwar Tahir wanda ke zawarci a lokacin, tana zaune kusa da mama. Ta miƙe da sauri tana cewa sannunku da zuwa, sannunku Maryam. To na ɗan ji sanyi yadda Hauwa ta karrama mu. Ita kanta maman abun ya ɗaure min kai, domin tunda muka shiga ta nace sai Ahmad ya je wajenta. Ta ɗebo dakuwa ta bashi ya ce, me wannan baba? Aka tuntsire da dariya. A lokacin shekarunsa 4. Ibrahim ya shiga cikin shekaru 2. Mufida ta zo gabana ta matsawa Ibrahim sai ta ɗauke shi. Sai da ta yi dabarar da ta ɗauke shi cikin minti 5 suka hirance mu, sai ga Ahmad bisa cinyar mama. A gaskiya raina bai so ba. Tahir ya nemi haɗa ido da ni don nuna min jin daɗinsa, amma na murtsike fuska. Da muka miƙe za mu tafi, sai a lokacin mama ta dube ni sama da ƙasa ta ce, Baturiya Maryam, ko ruwan gidanmu ba a sha ba? Ko da yake ban ga laifinki ba, matsa miki aka yi kika shigo wajenmu. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda kuka tsaya. A madadin Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya ta kawo muku wannan shirin. Ni Zainab Abdullahi Raji da na gabatar nake ce da ku kasance da mu lafiya.